To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu kafin zuwa wata rabin lokaci, na bayyana muku cewa muna tare da Honorable Bala Ammani, wanda yake mai fashin baki ne akan al'amuran siyasa. Honorable, barka da shigo.
Assalamu alaikum jama'a.
To wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A Honorable, mu kalli taɓarɓarewar tsaro a ƙasan nan, wanda zuwa yanzu har yanzu ana samun taɓarɓarewar harkar tsaro. Idan ka leƙa arewa maso gabashin ƙasar nan daga jihar Maiduguri, za ga har yanzu akwai burbushin wato a Boko Haram. Haka ne idan ka leƙa arewa maso yammacin ƙasar nan take ta fama da 'yan bindiga ta ko ta ina ga sunan dai. Me za ka iya cewa dangane da wannan dawowar wato a taɓarɓarewar tsaro a ƙasar nan?
Wato magana gaskiya, laifin gwamnati ne. Domin lokacin da Boko Haram ta hoto, aka fara yin a cikin gari kenan, Boko Haram suna zuwa su kashe mutane, su shiga gidan mutum su kashe, ba yau ba, ba jiya ba. To da aka dawo aka ɗauki mataki, kamar especially wajen Borno da Yobe ɗin nan, an zo an sa irin su ƙato da gora haka dai, irin maharba da sauransu ɗin nan. To an samu ci gaba wajen fitar da su zuwa waje. To jami'an tsaro da wanda suke haɗa kai ake yakar Boko Haram. To a lokacin da an ɗan samu ɗan ci gaba, matsalar da ya kawo sai an fara yin abu sai a bari. A yanzu haka ɗina nake ma magana, akwai 'yan Boko Haram da sun tuba, yanzu haka sun koma, saboda na ɗaya ba a kula su. An yi alkawari da su akan cewa kowane wata an koya musu sana'a, kowane wata za Eh, wani suka tuba kenan.
Tubabbu kenan.
Gwamnati ta kasa. To wanda ya saba ɗaukar bindiga ya kashe mutum ya kwaci kuɗi, ko kuma kai mutum ya karɓi kuɗinsa, yau an waye gari an zo an ajiye shi ba sana'a ba komai, mutane suna kyamar su saboda na ɗaya ba su da abin yi. Yaya za a gani wani ba za a samu irin wani abubuwan ba? Amma da ita gwamnatin ta tsaya ta dage a kai, in ka duba lokacin wannan abun yan Niger Delta, ai da aka yi ana ba su kuɗi sun zama lafiya, ko da ana samu da kaɗan ne. To amma mu namu nan arewaci din yawanci ba a kula da abun, in an fara yin abun za a zo a watsar da abun. So wannan abin shi ya kawo taɓarɓarewar wannan abun. Amma inda za a dage ana yin addu'a, ana yin yadda ake irin daɗin nan, za a samu wannan abu. Yan Boko Haram nan fa ba fa wasu mutane ba ne, an san inda suke. Dan yanzu akwai guraren da idan ka je, in ka bar irin su, in ka shiga irin kamar irin su wani abu da Masak, bai wuce kilomita 10 ba, ana ganin su. In ka je Yadin Buni, shi ma bai wuce kilomita 2 ba, ana ganin su. Kaga in gwamnati tana da shirin cewa ta yaƙe su, ya kamata a ce a je wannan gun, kuma za ka gani a kusa da ya kai 1000 a gurin, amma ba su je ba. Iyakaci sai an kawo hari gari sannan za su ce wannan abu ya su ɗauki mataki. To kaga wannan ai ba a shiri ba. In an yi shiri, mutum inda yake za kamata a je a same shi. Amma za ka gani mota uku, mota huɗu za su zo za su kori soja saboda 500. Ta yaya harkar tsaro zai zama wani abu? Duk mutanen da suke wannan abu, ko irin ma barayin shanu ko me, wallahi ba wanda ba a san inda suke ba. Ko gwamnati kuma tana so ta cire su din wani abu, za ta iya cire su. Amma abin ya riga ya zama kamar siyasar duniya. Daga an fara yin abun, ko daga waje ne ko daga nan ne, sai ka rasa yadda abin yake. Kawai talaka yana cikin wahala.
Subhanallah.
Dan talaka sai dai kawai ya addu'a, in ba haka ba kan gwamnati ba ta iya komai ba.
Amma idan muka leƙa muka ga abin da shafi wato a gwamnatin tarayya da gwamnati da ta gabata ta tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Buhari, sun kashe magudan kuɗi da kuma na fitar da kuɗaɗe wajen misali wajen ba wa sojoji, wajen siyo kayan makamai domin yakan waɗannan 'yan ta'adda ɗin da dai makamantansu, amma kwalliya ta yi ta biya kuɗi.
To akwai bibiya ne. Ka cire kuɗi ka bayar, baka san an kawo wannan makamin ba. In an kawo ma mai kyau ne ko mara kyau ne. Ana fita? Ba sa fita, suna gari, sun yi checking point. In ka zo kai a ce me a motar ka babu ma, sai ka ba da kuɗi. In baka bayar ba, ce sauke kayanka. Ta yaya za a samu ci gaba a irin wannan abun? Bacin jami'an tsaro sun mai da ma abun ba kamar neman kuɗi. Duk inda ka kawo jami'an tsaro ka ajiye su a gari, in zai suka shekara guda, za a su da motoci suna ta aure aure, suna ta abin da suka gara ma.
Subhanallah.
Ga su nan muna gani a gurin mutum ɗaya ya zo soja ne, ya auri mata uku. Shi da ya zo ya kare, me haɗin soja da yin aure a gari? Ku zai kare ko kuma a iyalinsa zai kare? Sun zama kamar 'yan kasuwa. Za a gani soja ya san kayan laifi inda ake shigo da shi, nan zai bi iya karɓar kuɗi a gurin. Ga su duk muna gani ana yi a wajen mu.
Na'am, to amma menene ra'ayinka dangane da wato a Ma'ana abin da ya shafi wato sulhu da 'yan bindiga ɗin nan, kamar yadda idan muka leƙa jihar Zamfara za mu ga cewar shi Dauda Lawal Dare, gwamna na jihar Zamfara din, ya zargi gwamnatin tarayya da yin sulhu tare da wani 'yan
Shi yin sulhu iya da kyau. Ai an jima na yin faɗan, inda a ce faɗan da ake yi din ya kai a cewa da ba za su sulhu da su ba, ai da yanzu babu su. To amma yin sulhu, in sulhu na gaskiya ne, za a yi sulhu da su, za su dawo kuma gari, kuma yan uwansu din za su ajiye makamai. Ai alhamdulillah. Ai ba so a ce ana zub da jini ko kuma wani abu da sauransu. A yi abin da al'umma za su amfana. Me ya amfana? Babu yaƙi, kowa zai tashi ya je kasuwar ƙauyensa ko kuma zai je gona, amfanin gonarsa ya yanko ya kawo gida. Ba a ce sai an sa ma haraji, harajin ba ka biya a haka ma a sake riƙe ka a ce sai ka ba da wani kuɗi. So kaga wannan ɗin shi gwamna ɗin bai tunani dan game da wannan ɗin ba. Sulhu iya da amfani.
Na'am, to amma shi zargin da yake yi ba ma gwamnatin jiha ne za ta yi ba, kamar yadda muka sani jihar Kebbi, jihar Katsina misali sun ta ƙoƙarin yunkuri, ko da shi ma gwamnan da ya gabata Bello Matawalle ya taɓa yin batun ya yunkurin sulhu da su waɗannan 'yan bindiga ɗin, amma shi Dauda Lawal Dare yana zargi ne gwamnatin tarayya da yin sulhu da su waɗannan, wato a zargin gwamnatin tarayya da ƙoƙarin sasanci da 'yan bindiga.
To ai jam'iyyar ba ɗaya ba ce. Ta da jam'iyyar ba ɗaya ba ne, shi iya ganin haka ma kaman wato mutanen federal gama su suke sawa a kiyan ta'addanci. So saboda haka dole zai zarge su da wani abu. Amma in dai sulhu ne kuma ba za su yi ba, ai yana da kyau. Shi ma ba san ƙasar wai a ce yau ƙasar ana rigima. To ya kamata a ce in dai sulhu ne tsakani da Allah, wallahi hamdu.
To amma me ya kamata a yi domin ganin kawo ƙarshen wannan lamari?
Shi dama sai haɗa kai. Da ƙaramar hukuma zuwa jiha zuwa federal government zuwa hakimai da lawanai, su za su kawo information ɗin ga inda abu yake. Kuma yanzu in ka duba a da a baya, baƙo ya zo gari, mai unguwa ya sani, lawani ya sani. Amma yanzu akwai, yanzu za ka zo ka zauna ka kama gidan haya ka biya, ba a san me kake yi ba. Kai daga ina ka zo ma ba a sani ba, saboda kana da abin hannu, kana taimakawa wasu. Da haka da haka ake rinjaya ake sa mutane. Duk lokacin da su irin su Boko Haram suka zo, duk haka suka ringa yi. Mutum zai zo ya kama gida ya zauna, iya taimaka wanda ya kira samari ya saya musu babur, ya ce ku je ku yaya, an kwana biyu ce ya bar muku, ga halin da nake so ku shiga, ga abin da na kawo. Mutane suka riƙa ta shiga irin wannan abubuwan. Saboda na ɗaya babu aikin yi, mutane suna cikin wahala, babu taimako, ba komi. Karatu ma yanzu ya zo ya fi ƙarfin 'ya'yan talaka.
Subhanallah. Na'am. To baya ga wannan, kana ganin cewar gwamnati me ya kamata ta yi domin ganin kawo wannan ƙarshen?
Ita gwamnati inda gaske take, ya kamata ta shiga cikin wannan abin. Idan an nemi sulhu suka ce ba su sulhu ba, to wannan daidai ne gwamnati kuma ta kare hakkin jama'a ta yaƙe su. So in an bi wannan din za a iya samu raba, amma ka ce ba za a yi sulhu ba, yaƙi babu inda aka ce an yaƙi wani abu ya ce nasara, dole sai an zama akan tebur. To
Na'am, tun daga fitar da wato tun daga lokacin da shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya sha rantsuwar kama aiki, ya cire wato batun maganar tallafin man fetur, inda aka yi cewar aka zo za a ringa raba mutane 'yan Najeriya naira 8,000 8,000, mutane miliyan 12 ko makamancin haka. Daga baya aka dawo aka canza shawara, aka zo aka ba wa kowace jiha naira biliyan 2 domin wato a matsayin ajiye a raba ma talakawa domin da rage musu raɗin talaucin da aka shiga na sanadiyar wato rashin cire wannan man fetur da aka yi. Menene ra'ayinka dangane da waɗannan rabon kuɗi da aka yi, wanda mun san a wasu jihohi din mun ga an ɗan sassaya wasu abubuwa, wasu jihohin kuma shiru kake ji har yanzu?
To magana gaskiya, babu wani rage raɗaɗi da aka yi. Dan zan kama misali kamar yanzu a jihar mu ta Yobe. Akwai former Senate president.
Na'am, Sanata Ahmad Lawan.
Ya zo ya raba shinkafa buhu 2,500 a zone ɗinsa, local government guda shida. In ka je ka ga yadda aka raba kayan, akan kowanne ward zai samu buhun shinkafa 240.
Kowane ward.
Kowane ward. Amma da aka je yin launching ɗin abun, abin da bai yiwu ba kenan. Me bai yiwu ba? Talaka in ka gani wanda shi za a baiwa abun bai yadda ba ma, bai tsaya ba ma ya ga cewa abun nan da za a bashi ga hannunsa. Shi da kansa suka dinga yin wa wasu a gurin. Ga jami'an tsaro a gurin suna dukan mutum, mutum ya ce ba zai tashi akan kaya ba. Mace za ta zauna akan buhun shinkafa, ita ma ba tashi ba.
Subhanallah.
Kuma irin wannan an yi na farko kenan wanda Ahmed Lawan ya yi, ya baiwa mutum 500 A mutum 1,550 jari na 500,000 biyar. A yanzu haka ana cikin matsaloli na cikin wani abu na wahala. Gwamnanmu Mai Mala Buni suru akwai wani abu SEMA wanda Dr. Goje ya yi, kowane local government tsakanin masara da shinkafa buhu 7,000 aka ringa rabawa. A Bade local government abin har ya kai ga sai da aka ɗauki kayan abinci aka kai camp da sojoji, wanda idan aka ce an baiwa ward kaza, ward ɗaya buhun masara da shinkafa ya buhu 500, sai an sa motar soja ta raka abin har zuwa wannan ward ɗin.
To me ya jawo haka?
Wallahi talauci ne.
Subhanallah.
An sa mutane a cikin masifa. Wannan fa janye tallafin da aka yi ba, inda Tinubu ma ya yi tunani, wallahi wala da bai janye ba, saboda ko an bashi abin a rufe ne ko kuma a'a wanda suka ba shi shawara da ai daga zo su sa da ya kamata sai ya haƙuri ya gani. Saboda ɗaya yanzu ka taimaka wa mutum guda, shi ma buhun shinkafa ne ko kuma aka ba shi 100,000, to wani wata kuma ba idan samu tallafin mai ya riga ya tashi tafiya yanzu nan da nan wani abu ka suka yi ba. In kuma kai ma in ka je tashoshin motoci gani ga motoci nan ba mai shiga. Ko nan da lokacin da na zo Kano ɗin nan, wallahi tsakanin inda ake shiga mota da inda aka je aka mutum biyu suka riga cikin keke na cewa, "Baba, ina zaka je?" Ina ce musu ba bulaguro zan ba. Suka rinka matsa mun kai har na zo na sauka. Ina sauka a tayar yan kaba, sama da mutum 20 sun zo sun kewaye wannan abu. Wani iya ja na wani in ce masa ni ba inda zan je, ina jiran mota ya zo su ɗauke ni ne. A haka ma suka ki. Wannan mutum biyu da suka biyo ni fa suka ringa bi ni har sai na ah, ƙwace za ku bin ne? A'a, to ku bar ni mana, tun na ci ba tafiya zan ba. Kaga na ɗaya an sa mutane a cikin masifa, kuma suna ce mun, "Baba, idan mun kai ka za a ba mu ₦200, da ₦200 za mu ci abinci, ka taimaka."
Allah sarki.
To kaga na ɗaya ai an sa mutane a cikin damuwa. Kuma wannan janye tallafin fa yanzu shi talaka ba wani abu yake so ba. Talaka abin da yake so ya je ya yi noma kuma ya samu ya yi walwala, ya sayi abinci da sauƙi. To wani abin babu. Yanzu duk kayayyakin abinci ya riga ya yi linkin ba linkin. Mutane za gani ba kowa zai ci abinci sau uku ba, wani sau biyu, wani ma dama dama da yake manzo damuna ne ana ɗan yanka tafasa da wani ingidiyo da mai a ƙauye ana ci. To in ba wannan da za gani dole za gani ta'addanci ma zai yawa ai.
Kwarai da gaske. To amma kai menene ra'ayinka dangane da cire wannan, misali menene ra'ayinka dangane da wannan kuɗaɗe da aka ba jihohi?
Wallahi ba da amfani, ba shi da amfani, saboda na ɗaya bai yi komi ba, ba abin da ya yi, bai rage raɗaɗin komi ba, saboda abu ne wanda aka yi shi a lokaci guda, daga nan kuma ba za sake yi ba. Kuma abin nan kaya bai sauka ba. Kayan da aka raba in kayan da aka raba ya kamata a ce kayan abinci ya yi sauƙi, to babu. Mai ya zama 600, wani goma 700 da wani abu ake sai da mai.
Subhanallah.
To ta yaya za ka je ka yi noman shinkafa ka dada da kana sayan lita ₦200 ko 240, yanzu za ka zo ka sai 600 da wani abu? To ta yaya za ka sai da kayan ka wani abu da sauƙi? Kuma bancin masu arzikinmu na arewa, saboda rashin adalci, su suke cire kuɗi su sai kayan su ajiye, sai ya yi tsada kuma su sayarwa talaka. Yanzu in ka je kudu, duk talaucin da kudu suke yi, akwai sauƙi akan mu mutanen arewa, saboda yanzu babu Bayarabe ko Iyamuri mai sarari wanda zai ce bari zan sayi kayan abinci na ajiye shi sai ya tsada in sayar. Babu. Su abin suka ɗauka business ne. Yau in ka sayi abu, in ka ci naira 50 50 ka sayar, gobe ka sake sayan wani. Amma mu mutanen mu na nan arewa, su sayan kaya za su yi ajiye. Suna jiran cewa sai lokaci kaza yayi su cire, sannan zai yi tsada, zai linka. Kuma da abin da ke faruwa kenan. Ko lokacin canji mun gani wanda suka sayi masara lokacin da aka yi Disamba ɗin nan, masara ta dawo 8,000 8,000, amma masu suku da su suka ebe shi masara suka ajiye, an zo ana sai da ta 60,000 60,000. A yanzu haka ma ga yi sabuwar mata hoto, a yanzu haka ana sayarwa 45,000, 50,000.
Subhanallah.
To ina sauƙi?
Na'am. To ina gaja a honorable, bari mu je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo kuma shirin sai daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun je da tattaunawar take kasance tare da Honorable Bala Ammani, wanda yake fashin baki akan al'amuran yau da kullum. A daidai ji abubuwan da muka tattauna, musamman akan abin da shafi wato harkar tsaro da taɓarɓarewarsa da kuma shawarwari da abubuwan da ake ganin cewa za a iya bi a samu mafita, wanda ya kai mu ga zuwa taɓa abin da shafi batun maganar tallafin nan da aka ba jihohi, wanda zuwa yanzu dai kun dai ji daga gare shi da dai wasu muhimman batu da muka tattauna. Amma yanzu kafin mu je wato mu je ga shiri na wato mu ci gaba, za mu ɗan je rabin lokaci. Alabashi da muka dawo kuma shirin sai an dukan sai mu ci a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Amma kafin shirin ya ci gaba, za mu je wani rahoto. A cikin rahoton dai za mu ga cewar ƙungiyar wato a Arewa Traders Association sun rusa shugabancin wato ƙungiyar na ƙasa gabaki ɗaya, inda suka amince da Alhaji Adamu Hassan a matsayin sabon shugaban na ƙungiyar wato na ƙungiyar Traders Association na ƙasa, wanda kuma haka dai su ma kwamitin amintattu inda suka yi sabon naɗe bayan murabus ɗin shugaban ƙungiyar Dr. Bature Abdulaziz, inda suka yi da Mai Shinkafa daga jihar Kaduna a matsayin shugaban wato kwamitin amintattu na wannan wato Arewa Traders Association. A mana ga Abubakar Ibrahim tare da sauran rahoton an dukan a dakace mu.
Jama'a, abinda ya tara mu a wannan waje yau 23 ga watan tara a hijira ta 2023, mun taru a wannan babban ofishi namu na ƙungiyar Arewa Traders Association da ke Abraham Plaza, Abuja, sakamakon wasu matsaloli da suke faruwa akan ƙungiya. A matsayinmu na shugabanni na kwamitin amintattu, ma'ana BOT, shine muka taru muka kira meeting ɗin 'yan jaridu muku bayanin matsayar su iyayen wannan ƙungiya a yau. A matsayin da muka ɗauka na farko shine su iyayen ƙungiya, ma'ana kwamitin amintattu na Arewa Traders Association, sun ɗauki matsayoyi kamar haka. Na farko, kwamitin amintattu na wannan ƙungiya sun yarda, sun amince da sauka da Dr. Abdulazizu Ɗan Bature ya yi a matsayinsa na shugaba na kwamitin amintattu na wannan ƙungiya. Abu na biyu, su shugabanni, ma'ana iyaye na wannan ƙungiya, sun kuma yarda da matsayi da muka ɗauka na ainihin Alhaji Adamu Usman Mai Shinkafa daga jihar Kaduna ya jagoranci kwamitin amintattu na wannan ƙungiya, kamar yadda da muka amince da Abdulaziz Bature daga jihar Kano ya zama shine shugaba na kwamitin amintattu. A yanzu, sakamakon sauka da ya yi da amincewarsa da yardarsa, ya rubuta ya yi maganganu a gaban ku 'yan jarida. Wannan kwamiti na amintattu sun yarda da saukarsa da ya yi, sun kuma amince da dukkan bayanai da ya na ya sauka ne ba don an mishi komai ba, ya sauka ne da amincewar kansa, ba tilasta shi aka yi ba, ba matsa mishi aka yi ba. Shine da a matsayin shi na shugaba ya ga shekaru sun ja, sun kai lokacin da ya kamata ya sauka. Wannan shine dalilai mu da ya bamu da cewa ya sauka daga wannan matsayi, kuma mun aminta, mun yadda. So a sakamakon haka muka ɗauki wannan matsaya ta mun yarda da saukar shi, mun kuma shugabantar da Alhaji Adamu Usman Mai Shinkafa daga jihar Kaduna ya zama a yanzu shine yake jagorantar mu a mu kwamitinmu na iyaye na wannan ƙungiya. A wannan shine abubuwa da muka ainihin yarda muka zartar akan maganar shugabanci na wannan ita ƙungiya. Sannan Alhaji Adamu Usman Mai Shinkafa ya amince da yardarsa da amincewarsa da yardar dukkan iyayen wannan ƙungiya na karɓar wannan abu. Bayan wannan, abu na uku, akwai muna da mutane da suke cikin wannan kwamiti namu na amintattu mutum biyu. Ɗaya, Alhaji Bilal Malamu daga jihar Borno, Allah ya mishi rasuwa tsawon lokaci, an samu wanda ya cike gurbinsa, shine Alhaji Adamu Hassan daga jihar Borno.
Aka ba shi wannan matsayi. Akwai Dr. Nelson Sakombe daga jihar Plateau, wanda shi dama Igbo ne, ba ɗan wannan yanki namu ba ne, ya kuma tashi daga wannan yanki namu ya koma yankinsa. A sakamakon barin da ya yi, mun cike gurbin shi da Alhaji Sammasu Ɗan Tsoho daga jihar Nasarawa, ya zama shi ne ya cike gurbinsa, kuma wanda gida ta yarda ta amince da wannan matsayi da muka ɗauka. Wannan shi ne abubuwa da ya sa muka kira zama naku na 'yan jarida mu gaya muku wannan shi ne matsayarmu, kuma shi ne wanda gida ta yarda da shi, wanda kowa ya yarda da shi. Ina ganin daga wannan zan ba ma shi shugaba da aka Sunana Umar Sheikh Ismail, ni ne sakatare na kwamitin amintattu na wannan ƙungiya. Saboda haka, da amincewarmu da amincewar kowa, da sa hannunmu da sa hannuna a matsayina na sakataren kwamitin amintattu, mun yarda mun amince Alhaji Adamu Mai Shinkafa zai ci gaba da wannan jagoranci. Muna fatan Allah Ta'ala ya ba shi dama da iko na riƙe wannan ƙungiya riko na amana, kamar yadda Dr. Abdulaziz Bature ya yi har ya zo lokacin da ya sauka. Muna fatan Allah ya ba shi ikon riƙe mu haka, ya tafi da mu yadda muke tunanin haka a kan shi. Jama'a, assalamu alaikum.
Sunana Adamu Usman Mai Shinkafa daga jihar Kaduna. A yau 23 ga watan tara 2023, mun taru a garin Abuja, ofishin wannan ƙungiya tamu ta Arewa Traders Association da ke nan Abuja. Mun yi taro akan abin da zai kawo mana ci gaba a cikin wannan tafiya. Bayan bayanai na sakatare yadda ya abubuwa suka gudana, so mun zo da niyyar taro ne, amma kuma yan uwana iyayen ƙungiyar nan na Arewa Traders sun zaɓe ni cewa in zama shugaba na wannan Board of Trustee na wannan ƙungiya. To, ba zan iya ce musu ba zan yi ba, tunda ba ni kaɗai ba ne ba aka cancanta na aka jawo ni don in yi wannan shugabanci, kuma na karɓa. Insha Allahu zan yi wannan shugabanci kamar yadda wannan ƙungiya ta tsara. Muna tabbatar ma 'yan ƙungiyar nan da suke arewacin Najeriya, insha Allahu za mu yi masu shugabanci na adalci a cikin wannan tafiya. A ƙa'ida dama su wayannan shugabanni na Board of Trustee su ne suke da alhaki in abubuwa sun lalace ko an samu nasara, su ya kamata su kira shugabanni don a zauna ko a gyara ko kuma a samu yadda za a ci gaba. To wannan shi ne ya kawo muka zauna, saboda mun ga akwai abubuwa wanda ya kamata a gyara, inda ya ɓaci ya kamata a gyara, inda aka samu ci gaba ya kamata a yaba. Shi ya kawo mu yau Asabar 23 ga watan tara muka zo mu yi wannan gyararraki, kuma Allah ya taimake mu mun yi abin da ya kamata a cikin wannan tafiya. To dama can akwai shugabanni waɗanda suke gudanar da wannan ƙungiya a sama bayan mu iyayen ƙungiya. So mun zauna an ga cewa ya kamata mu sabunta wannan shugabanci domin a samu lokacin da za a yi zaɓe ingantacce yadda 'yan kasuwa na arewa jihohi 19 da Abuja za su hito su nemi mukamai daban-daban wanda za a hita cikin wannan ƙungiya. To a wannan matsayi mun zaɓi ɗaya daga cikinmu ya riƙe wannan ƙungiya, domin dama haka constitution ya ce a riƙe kahin a yi zaɓe. To mun zaɓi Adamu Hassan Ibrahim daga jihar Borno, mazaunin Abuja, wanda zai riƙe mana wannan shugabanci na tsawon shekara 2 Allah ya.
Bayan nan ba za mu tsaya haka ba, dole mu haɗa shi da abokan aiki. Mun ɗauko Najib Abubakar daga jihar Plateau don ya zama sakataren shi na gudanarwa na wannan ƙungiya. Na uku, mun ɗauki Tukur Abubakar daga FTC ya zama memba a wannan kwamiti na gudanarwa. Na huɗu, mun ɗauki Alhaji Abba Muhammad Bello daga jihar Kano ya zama ɗaya daga cikin wayannan kwamiti na gudanarwa. Na biyar, mun ɗauki Alhaji Musa Aliyu Tiya daga jihar Adamawa ya zama ɗaya daga cikin wannan 'yan kwamiti na gudanarwa. Muna fata shi kwamitin gudanarwa na wannan ƙungiya zai iyaka ƙoƙarinsa ya ga cewa ya aika ma waɗannan membobi nashi takarda ta musamman don su ga irin shugabancin da aka ba su da irin ayyukan da za su yi kahin wannan lokaci idan Allah yarda. Matsayin shekara 2 kamar kwana 2 ne. Muna roƙon Allah ya sa mu a daidai, ya taimake mu, ya shige mana gaba, kuma ya ba mu ikon yin abin da ya kamata a cikin wannan tafiya. Muna godiya 'yan jarida da shauran wayanda suka taimaka mana cikin wannan zama. Muna godiya wayanda suka zo daga nesa, shugabannin wannan ƙungiya na ko'ina, ganin cewa wannan abu ya ci nasara kuma an kai inda ake so. Alhamdulillahi, mun gode wa Allah, Allah ba mu nasara.
Sunana dai Misbahu Umar Mai Zare daga jihar Katsina, kuma ni memba ne na Board of Trustee na wannan ƙungiya tamu, Arewa Traders Association. Kamar da ka sani, wannan ƙungiya ta daɗe tana gudanar da al'amuranta a jihohi 19 da Abuja, kuma an mata rijista tun shekara ta 2014, kuma an yi shugabanci daban-daban. Abin da sa muka taru a yau, an samu wani gap ne da muke gani ya kamata, ko kuma ce ya zama wajibi ma ainihin cike shi. To shi ya sanya muka taru a matsayin nan Board of Trustee mu ga za a liƙe wannan gap. Misali, abu na farko, kamar yadda shi shugaba na wannan kwamiti bayani, akwai membobinmu guda biyu wanda kusan suka zama position ɗin su zama babu kowa a kai. Na farko shine wanda Allah ya ɗauki ran shi daga jihar Borno, Alhaji Bilal Malami, wanda Allah ya marasuwa. Kuma Board of Trustee, kamar yadda constitution ɗin ƙungiya ya ba su dama, ya ba su damar su cike idan an samu irin wannan dama. Mutum ana canza Board of Trustee ne idan mutum ya mutu ko kuma ya resign da kan kanshi. To wannan bawan Allah da ya rasu, aka ɗauko wani wakili daga jihar shi aka ba shi wannan position da amincewar Board of Trustee duka baki ɗaya. Sai kuma kamar yadda tsarin mulkin mu ya ce, idan mutum zai iya zama ya tashi daga Board of Trustee member idan ya tashi daga yankin arewa. Dama ƙungiyar ce 'yan arewa ce, 'yan kasuwa. To idan ka tashi daga yankin arewa ka koma wani wuri ko wata ƙasa ko kowane ɓangare a Najeriya amma ba arewa ba, to ka zama ba Board of Trustee ba yanzu, kamar ka aje mukamin ka. To wannan shi ma sanya aka ɗauko wani daga yankin su can na North East Zone, aka ɗauko Alhaji Sammasu daga Plateau ya mai gurbin wanda ya tashi daga nan ya koma yankin su na North South East. Sannan kuma tunda an haɗu, akwai buƙatar a ce an yi wani kwamiti wanda zai jagoranci ƙungiyar nan, saboda tun tsawon lokaci babu zaɓaɓɓun shugabanni halartacci. Babu shakka akwai wani ɓangare daga cikin 'yan ƙungiyar waɗanda suka shirya wani zaɓe wanda mafi yawan, ko kuma ce biyu bisa ukun Board of Trustee, wanda su ke alhakin sa ido su ga cewar an yi abin da yake daidai, to ba da sanin su wani ɓangare cikin ya je ya shirya zaɓe na je kana yi ka, wanda kuma tun kafin abin mun nuna cewar bai kamata ba a ƙaddamar da su domin ba a yi abin yadda ya kamata ba. To amma dai sun yi amfani da damar su je sun yi wannan zaɓe har sun ƙaddamar da shugabanni, wanda mafi yawan wanda mu mutum shidda cikin waɗannan lambobi guda 10 ko in ce guda tara ba mu amince ba. Shi ne muka ce ya kamata alhakin mu ne, tsarin mulki ya fi mu zo mu ga za a gyara wannan al'amari. Shi ya sanya a yau muka zo muka yi caretaker committee ƙarƙashin jagorancin Alhaji Adamu Hassan, wanda dama tsarin mulkin ya ba su kwamitin amintattu dama Su tabbatar duk abin da zai kawo ci gaba da kuma abin da zai sa a cimma aims and objective na ƙungiyar, to sun ya ba su buɗaɗɗe dama su yi wanda zai kawo ci gaba da kuma hana duk wani rikita-rikita ko ɓata rai ko tashin hankali a cikin ƙungiyar. To based on wannan tsarin mulkin ne muke amfani da damar da ya bamu, muka ga cewa ya kamata mu yi kwamitin riƙon ƙwarya ya duba wannan ƙungiya kuma shirya zaɓe cikin shekaru 2, a yi halattaccen zaɓe a jihohi da kuma na ƙungiya baki ɗaya ta Arewa Traders Association. Alhamdulillah, shi dai kamar yadda ake faɗa, rarraba rauni ce. Saboda haka haɗin kan nan namu shine matuƙar muhimmanci, ba buƙatar wani shi shi kaɗai ba. Haɗin kan nan da za mu samu, muke neman a samu a Arewa Traders Association, shine zai taimaka mana mu cimma buƙatu da kuma dalilan da sa aka kafa ƙungiyar baki ɗaya. Domin wannan yana, wannan yana, har abada ba inda za a wannan ya je soki wannan, wannan ba shi ba ne ci gaba. Kuma idan shugabancin nan ya zo, ba a hana kowa ba, kowa ya hito. Wanda wancan zaɓen na ce ma an yi na je kana ka ba a ba da dama ba, kowa ya hito ya nema. Hasali ma shi daga cikin board of trustees ba su ma san an yi ba, kuma ba a yi da su ba. Amma in aka shirya wannan, in Allah da sa idan mu za mu tabbatar kowa ya sami equal opportunity ya zo in yana so ya takara, kuma me yake so ya zo zaɓe ne, jihohi su zo su yi zaɓen, Allah ya ba shi ba mu ba wanda muka ci.
To alhamdulillah, Allah abun godiya da ya kama wannan rana, a rana 23 ga watan 9 2023. Wato muna godiya ga ilahirin su wayannan manyan ƙungiya ko kuma uwayen ƙungiya ko kwamitin amintattu. Sannan kuma ina roƙon Allah madaukakin sarki, wannan nauyin da aka ɗaura mun, Allah subhanahu ta'ala ya bani ikon yi ma kowa adalci da kuma ikon sauke nauyin da Allah ya ɗaura mun. Domin ni a tunanina nauyi ne bayan da na iya, ba so na yi ba, amma dole ne ka tursasa ni dan in riko na shekara 2, wato wanda za mu haɗa kan 'yan uwa a jihohi 19, har da Abuja, har da wasu sassanin ƙasar nan. Duka memban Arewa Traders Association duk inda suke, muna son mu samu mu haɗa kanmu domin abubuwa na ci gaba da yawa muke buƙata a ƙungiyance. Domin ƙungiyar 'yan kasuwa an bar mu a baya gaskiya. Idan ka ji wannan ƙungiya a irin yadda take da mabiya, wato ko ina sako sako, kwararo kwararo, ko ina muna da 'yan kasuwa. Kuma kasuwanci ba ta yiwuwa rayuwar ɗan adam sai da ita. Shi yasa muke mata take, muna cewa "Without traders no nation." Idan babu 'yan kasuwa babu ƙasa. Domin tattalin arziki tana hannunmu ne, mabubbugar tattalin arziki yana hannun 'yan kasuwa ne. Duk abinci, abin sha, sutura, abin hawa, gini da sauran dukkan abin da ka sani da na rayuwar ɗan adam ya ta'allaka ne akan kasuwa. Saboda haka muna da yawa. Idan ban ga dalilin da zai sa ƙungiyar direbobi, ƙungiyar manoma, ƙungiyar 'yan kaza, 'yan kaza, 'yan kaza sun ci gaba, amma mu ƙungiyar mu ta 'yan kasuwa za an bar mu a baya saboda son zuciyar na wasu daga cikinmu wanda a matsalar shugabanci ya sa wannan ya ja wancan ya ja, gwamnati ba yi da mu. Saboda haka muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa mu haɗu kuma a samu haɗin kai cikakkiya wanda za mu tafiyar da wannan abu. Ni dai ina godiya ga Allah madaukakin sarki, kuma Allah shi kare mu da sharrin masharanta duka inda muke. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon gudanar da abin da suka ba daura mana nan. Gaskiya abin da zan fara yi da kwamitin nan na memba mutum biyar da suka, mutum huɗu da suka mara mun baya a cikin wannan tafiyar, za mu zauna mu tsara abubuwa dare da rana, mu ga yaya wannan tafiyar zai kasance. Kuma za mu yi tour, za mu fita mu je mu nemi ra'ayin 'yan uwanmu dukan jihohin nan. Za mu zauna mu nuna musu alfanun haɗin kai da kuma illar rarrabuwa da kuma abubuwan da muke buƙata ma wajen gwamnati a gwamnatance. Saboda harka ce yanzu 'yan kasuwa, idan ka duba rashin tsaro a ƙasar nan ya sa 'yan kasuwa mu da yawa sun durkushe. Da yawa wuraren da suke da matsaloli na insurgency a kasuwan nan mun samu matsala. Kuma ba mu fita daga matsalar corona ya jiyewa da 'yan kasuwanmu da yawa ciwo. Sannan aka dawo kuma maganar canja kuɗin nan da aka yi ya ji a 'yan kasuwanmu ciwo. Daga nan kuma aka sake dawowa kuma wata karau yanzu kuma maganar fuel subsidy da sauransu. To kaga 'yan kasuwa fitintunu da yake tasowa mu ai yake shafa a titi, a karɓi dukiyarmu a shagunanmu, za a kokona kasuwannin ƙauyuka ƙauyuka zuwa ta da su. Duk waɗannan matsaloli mun san da su kuma gwamnati tana sane, amma idan ba ku hoɓɓasa ba gwamnati ba da zai taimake. Insha Allah albishiri na ga 'yan kasuwa su ba mu cikakken goyon baya da haɗin kai. Insha Allah daga nan zuwa kankanin lokaci za su ga sauyi a irin yanayin da muke ciki a yanzu. Da mu ɗaura inda muka tsaya, insha Allah za su ga abin ci gaba.
Kira na gare su, su na farko su zama cikakken memba a nan ƙungiya, na biyu kuma su zama masu haƙuri, su na uku kuma su zama masu kau da kai akan abin da bai shafe su ba. Duk abin da za a yi, shugabanni dole a ba su haɗin kai, kuma a rinka dubawa yanayin da nauyin da Allah ya ɗaura musu. Shugabancin mutumin ɗan kasuwa ko kuma musamman mutanenmu na arewa, shugabanci ne wanda yake ba mu tashi a kungiyance ba, yana ba mu wahala. Saboda haka muna koya ne, kuma muna ƙoƙarin ɗaura al'ummar mu akan turba irin na sanin yadda ƙungiya take, domin yan kudu in abin da aka ce maganar ƙungiya, su ba da wasa. Kuma ƙungiya ta fi ƙarfin kowa. Ko kana da arziki ko kana da ilimi, idan ba ƙarƙashin ƙungiya, gwamnati ba za ta saurare ka ba. Saboda haka muke kira gare su, ƙungiya tana da ƙarfi, ƙungiya tana da faɗa a jiya gwamnati idan aka ba mu haɗin kai cikakke, insha Allah.
Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kafin nan dai kun je kun ga wato rahoto na musamman da aka hada akan wato ƙungiyar na wato Arewa Traders Association, wanda dama kafin nan kuma an jima ana samun wato matsaloli na shugabanci, wanda ya kai ga shi wannan wato shugaba, wato shugaban kwamitin amintattu wato a na ƙasa gabaki ɗaya, sabon shugaba kenan, wato mai shinkafa daga jihar Kaduna, ya rusa dukkanin wato a shugabanci na ƙasa na wato shugabancin kasuwanci, inda suka kuma wato yadda da sabon nadin wato Alhaji Adamu Hassan wato a matsayin shugaban riko na ƙungiyar wato ta wato Arewa Traders Association na ƙasa gabaki ɗaya. Wato dai wannan zama sun yi shi ne a nan birnin tarayya Abuja. To sai mu ce Allah ya taimaka. Honorable, barkanmu da adawa.
Ya san da zuwa.
To alhamdulillah. Honorable, bari mu leƙa mu ga jihar Kano, wanda jihar Kano a satin da ya gabata, wato Laraban da ta gabata kenan, aka samu wato hukunci na kotu na wato korar wato shi gwamnan Abba Kabir Yusuf, inda ta tabbatar da Dr. Yusuf Gawuna a matsayin halastaccen wannan gwamna din. Me za ka iya cewa dangane da wannan hukunci din?
To, magana gaskiya, kotu ta iya abin da za ta iya yi, amma kuma al'umma da duniya sun tabbatar da cewa ba su yi adalci ba. Domin ba don komi ba, Abba ya ci zaɓensa, kuma ƙarar da aka kai, ita hukumar zaɓe ba ta nan lokacin da aka kawo wani ƙuri'u. Hukumar zaɓe, jam'iyyar APC ita take da national fa, hukumar zaɓe tana ƙarƙashin ta, har za a iya kawo ƙuri'a 160,000 a sa. Kuma abin da zai baka mamaki fa, babu polling unit wanda ma'aikacin INEC ya zo kotu ya ce shi ko an tilasta masa ne ko kuma a'a, an kawo nan ƙuri'un an sa masa shi bai sani ba. Babu wannan. Kaga in ita hukumar zaɓe tana son gaskiya, ita ya kamata zo ta kare. Me ya kare? Wasa ta ce eh, mu an kawo wani abu an sa mu ko dan an mana barazana ko dan an mana wani abin da sa so muka yi announcing. Ba a yi wannan ba. Alƙalai su ne hukumar zaɓe, su ne masu yanke hukunci. Wannan bawan Allah fa, ka gani ba jami'ar ɗaya da shi ba, ni dan jami'ar ANPP ne, ba abin da ya haɗa da na yan jami'ar su, amma ba a yi adalci ba. Wannan ya sake zubarwa da APC ma kima a idanun duniya. National chairman fa ɗan Kano ne. Kuma a gabansa a yi irin wannan abubuwan, duniya ma ta zage su a yi. Wancan karin sun yi shekara 4, ba kamar yau ba ne. Kuma Kano ana gani yanzu mu mutanen arewa mu aka haɗa rigima. Don me yanzu Kano in ka je ka gani wannan ɓangaren kaza, wannan ɓangaren kaza, ana doke doke, ana kashe kashe.
Kwarai da gaske.
Wanda kuma wani abin da bai dace ba a ce gari kamar Kano mutane su ki sasanta yadda abu zai tafi lafiya, a zo haɗa mana rigima, kuma wanda mu da can ba mu haɗa musu. Yanzu zaka je Lagos ka haɗa musu wannan rigima ne?
Wane mutum?
Ba zai yiwu ba. Amma mu zo a haɗa mana rigimar da ba ma wai wannan karan ba ma, gaba ma irin wannan abin ne, wanda kuma duka dan san rai ne.
Na'am, ta honorable, akwai wasu zarge-zarge da ake ta yi na cewar wasu suna da makarkashiya, musamman ma daga wato a daga sama, wasu na ganin cewar da haɗin bakin su aka murɗe shi wannan.
Ba sai ka faɗa ba, wani haka yake. Ai ko gari ka shiga zaka ji ana Allah wade, Allah wade. To shi kuma zalunci in ka ce shi zaka sa a gaba gaba, kai zai dawo su gurinka. Idan yau wani ya ci zaɓe, ka bashi shekara 4 ne, ka yi hikimar da ka iya kwacewa. Kana gwamna, kana da SSG, kana da kwamishinoni, kana da perm sec, kana da ciyamomi na local government, kana da 'yan majalisu, har kana gurin kuma a duk polling unit ɗin nan 'yan jam'iyyar mu ta APC su ne a gurin.
A ce har a kawo wasu ƙuri'u a sa su, duk ba ku gani ba sai yanzu. Kuma in ka duba din, a zaɓen gwamna ne kawai aka yi, a 'yan majalisu bai sa ba sa ba. Zaɓen gwamna da zaɓen ɗan majalisa duk ɗaya ne, babu inda aka yi allegation cewa an kawo ƙuri'un bogi an sa. Kaga wannan duniya ta gane cewa wani abu ma babu adalci. PDP masu yi mulki su a da ba su mana haka ba. Ana yin magudi, amma magudi na cikin hikima, amma ba magudin da zai nuna cewa a duniya ba ta gani ba.
Na'am, kenan a honorable, idan na fahimce ka, idan dai har lalle wannan abun akwai adalci, matuƙar dai aka samu an rusa shugabancin abin shafi gwamna, ya kamata a duba, domin ko ya kamata a ce yana tare da 'yan majalisa, domin ba a yin shi shi kaɗai.
To shi ne tare aka yi, amma ka gani ba a duba cewa ai yan majalisun nan su ma an sa musu ba, kawai a gwamna aka sa. Kuma abin da zai baka mamaki, ai su rigimar da suke ba akan wannan ba ne. Suna rigima akan cewa Abba ba sunansa a cikin wannan abun, a cikin rajistar wannan hukumar zaɓe. Amma kaga ita hukumar zaɓe da yake ita ta nan ba zan take so ta yi cuta ba, ta zo ta nuna cewa eh, an kai mata suna, amma kuma ta wannan ba ta san inda kuma wannan takardun suka shiga ba. Kaga sun zama kamar ko takardun iska ne ko me, alamu alamu. So idan ana haka, iya zub da kimar din jam'iyya. Kuma na ɗayan ka duba ma ita kanta wannan gwamnati ai in ka duba damun da aka ta tashi, ko shi yanzu wani aka ba national chairman, ai bai dace a bashi ba ai. Domin akwai zarge-zarge da yawa kansa.
Shi Abdullahi Umar Ganduje?
Ya mana. Bidiyo nawa ke yawo a kansa? Baya kotu ba a zargin sa.
Ana akwai
To irin wa'annan mutane ya zaka ba su ma ka ba su shugabanci, ka ce kuma inda yake ma za a yi adalci? Babu adalci a cikin dama daman da gunda da abin da suka tashi kenan. So kaga wani abin idan Kwankwaso ne ba a so, wani an san ba a san sa, amma din abin da ake ya yawa.
Na'am, to amma kuma akwai jaridar Leadership ta rawaito da wasu jaridu da suke nuna wanda ake buga su a kafafen watsa labarai cewar akwai zarge-zarge da yawa akan shi a Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, ana ganin ma bal da hannunsa ma wajen wato yin nasarar wannan
Ba gaskiya ba ne. Ko kai yanzu Abdul Fatah, wannan shugaban kasa ce iya gayyatar ka zo, zaka zo. Ai kai dan kasa ne.
Ni dan kasa ne.
To Yauwa, dan Kwankwaso ya je gurin wani abu gano wani ba wani abu ba ne.
zan amsa gayyata.
Da ya je yanzu ya koma jami'ar APC ne? Ai bai koma ba. Kuma in mutane masu zargin cewa ai iya neman abu kaza ne ba bashi ba, ba fa shi ya kai kansa ba, neman sa aka yi. Kuma in an neme ka ma alƙawari za a baka abu ba baka ba, shine me? A ce ka bar jam'iyyar ka, ka shiga cikin jam'iyya, wannan shine. A yanzu ka duba ai akwai wanda sun bar jam'iyyar su ba sun karɓi makamai. Ministan Abuja na wani abu ai da PDP ne.
Ha yanzu ma bai bayyana cewa ya fita ya bar jam'iyyar ta PDP ba.
Amma yanzu wa ake wa aiki?
APC yake wa aiki.
Yanzu zaka ce mar ya koma Rivers ya je ya yi fatin PDP su ci zaɓe?
Ba zai iya ba.
Ba zai iya ba. So wannan kaga wannan wani abu ne ake yi yadda za a yi a rusa ƙananan jam'iyyu ko kuma na sauransu.
To amma ranka ya daɗe, wannan 'yar manuniya ce, me yake nuni da cewar demokuraɗiyya a Najeriya?
Wallahi ta koma baya. Demokradiyya ta koma baya idan dai haka za a dinga tafiya. Ita shari'a ita ce ai na farko. To in ba shari'a mai yanzu kana gani yau ɗin nan a nan Abuja nan wannan abun Supreme Court tana ci da wuta. Kaga wannan ma wani abu ne aka shirya wani makarkashiya, wasu takardun da ba a so a gane ake konawa.
Subhanallah.
Ba abin da ka Supreme Court wani abu ne wuta an dai ba wani ikon Allah ba. Kuma in za ka yi bincike za ka tarar da irin wani abubuwan. Saboda ɗaya abubuwan da ake na rahin gaskiya, ai kotuna ba su yi wani abun ba, sai dai kuma ba mu sani ba ko a Court of Appeal.
Na'am, to a ba ga waɗannan, ya kake kallon kotuna a yanzu a idon al'umma, musamman ma bayan yanke wannan hukunci, da wani ma'auni za ka kalle
Wallahi ba su da kima. Dan yanzu har mutum ma iya jin tsoron cewa yau ma ka tsaya zaɓe ka faɗi ka kai, domin kawai kana wahalar da kanka ne. Saboda na ɗaya babu gaskiya a ciki. A yanzu akwai shari'o'in da ya kamata a ce a yanke su kuma a yi wani abu, an kiyaye saboda ba da yanzu ka duba Bauchi mana. Bauchi ai bala bai ci ba, amma ganin an kwaci Kano ba su taɓa Bauchi ba, saboda in sun taɓa Bauchi pressure za ta yi yawa, dole suka yi haƙuri. To haka abin yake tafiya. Idan su yanzu a Kano ne, Kano ita ce arewacin Najeriya, ita take da ƙura wannan biliyan 2. To in baka samu irin wannan ka riƙe hannunka ba, kuma me riƙewa ba ku taimaki mutane ba, ku ce kuma kuna son mutane su yi ku, ta ina zai yi? An sa ka Kano ita ce cibiyar wannan kasuwanci na Najeriya, amma wallahi babu garin da yake yanzu suke shan wahala irin su.
Saboda na ɗaya, babu wani abin kasuwa ne ka sa a gaba, wani ba wanda zai sai abu, ya za jarin kake ci.
Subhanallah.
Kuma an zo an sake samu ko ta masifa.
To amma ba ga wannan, izuwa yanzu bayan matakin da suka ɗauka na ɗaukaka ƙara, shin ya kake ganin hasashe, me kake ganin zai iya faruwa?
To, ka san shari'a Najeriya ce. Najeriya ba ka da wani garantin cewa za ka iya wannan abu. Sai dai mu jira mu gani me za su iya yi. A su ma za su bi wannan ne wanda aka ce an sa ƙuri'a 160 ɗin ba san da ta shiga ba, ko kuma ka gaya bai haɗin alkali da kirgan ƙuri'a. Ai lauyoyi ne, ko kuma wannan malaman zaɓe.
Haƙƙinsu ne ma malaman zaɓe.
To amma kaga duk ba su nemi wannan ba, suka yi abin da ransu yake so. Suna ganin haka shine daidai ga yadda abin ya zo musu gaba. An yanke ba zumi aka yi abin fa. In akwai gaskiya, ya zai haka? Kano in ka duba, kai da kake ɗazu kana mun magana wai tsaro, wallahi ran Laraba ina Kano. Idan ka ga sojojin da aka jibge a Kano, kowanne layi da kowanne abu, za ka ce ma yaƙi ake.
Subhanallah.
In har muna wani abu akan wani abu ɗaya, kuma nan gashi 'yan bandit ko kuma 'yan Boko Haram a nan bai wuce kilomita 5 ba, an kasa aje a ɗauki mataki a kansu. Amma wannan da yake abin da ya shafe su ne, shi suka fi ba da ƙarfi a kai, su suke yi saboda ɗaya don biyan buƙatar kansu. Ai ba suna da talaka ba ne. Ai talaka ya yi nasa, talaka ya yi zaɓe. To talaka ya zaɓe, an ƙi a baka result ɗin da kai.
To baya ga faruwan waɗannan ababe da suka faru a jihar Kano, menene makomar jihar Kano a nan gaba?
Wallahi sai dai mu mata addu'a, mata addu'a, Ubangiji Allah kawo zaman lafiya, domin wannan fitina aka hada, fitina nan kuma ba san da za ta kare ba. To addu'a ita ce kawai mafita, dan ba mafita ba ta ɗaya, ai an yi abin da a zauna a yi sulhu ba zai iya yiwuwa ba. Ni da kai da jam'iyyar mu ɗaya da kai, yanzu kai ka tafi can, ni na nan gurin. An kawo a kan san rai, mun zo muna rigima a junanmu, mun zo muna fitina, muna cin mutuncin mutane. To ta ina za mu zo mu zauna mu yi abu ɗaya? Addu'a ita ce mafita.
Na'am.
Eh, shi ne kawai.
To idan muka kalli al'amura abin shafi wato ƙasa kuma gabaki ɗaya, mu leƙa mu taɓa ɓangaren abin da shafi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda yanzu ake ta kai ruwa rana akan cewar kotu ta ba da umarni a an ba wa Atiku dama da ya duba waɗannan takardu sakamakon karatun shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Ana ta kai ruwa rana, me ya kake kallon al'amarin kai?
To ai shi in ka duba ɗin, ai waje ba Najeriya ba ne, Amerika ba Najeriya ba ce. Ai yanzu kamar yadda muke magana alƙalan
Ana kallon ta a matsayin cibiyar dimokuraɗiyya na duniya.
Yawwa, to yanzu ai in ka duba shi Tinubu ya ce bai yadda A yi wannan bincike ba.
a yi wannan bincike.
Me yasa? In kana da gaskiya ba ruwanka, ka ce abin kita. Kuma can ba ruwansu daga wai kai shugaban kasa ne. In abu ya hau ta kanka za su yi.
Keke da keke.
Yau ɗin nan, yau ne ake wannan abun. Kuma ba abin da za hana wani ba bincike shi ba. Ai sai sa ka gani wato mutum kar ka ɗauko wani ƙarin wani karatu ko kuma wani ƙarin wani award da aka ba ka sa in ka san baka yi ba. Ka tsaya inda in secondary school kai ka tsaya secondary school ɗinka, wata jittar ka san ka bar su. Saboda ɗaya ai ba za ka girma ba, ba za ka girma ba, ba a bibiye ka ba.
Zai wahala.
To wannan shi ne illar. In ka san kana girma, to kai tsaya a inda Allah ajiye ka, sai ka zama lafiya. Amma in ka ki, ai akwai school mate ɗinka, mun fara makaranta da kai, na bari ban kammala ba, ni na kammala. Ta yaya zan zo in ga cewa an sa ma CV nka akwai ka gama abu kaza wannan da yadda ka gama zai yiwu ba. Kuma Turai idan in aka je aka duba irinsa, za a gani cewa wani ɗin ko ya fara amma fa bai kammala ba. To ba kammala ba, ina ka samu wannan abin da kai tandarin a hukumar zaɓe? Kuma in kana da gaskiya, me na kana damuwa?
To amma idan ya tabbata abin da ake zargi haka ne, menene makomar shi Asiwaju?
To tsaya, in ka duba ai a cikin kuma ba ta da abu a kotu ba, kotu su ba ta yadda ba. To ai in ka duba kotun ta bi sawu a samu wannan abu, ai ba ta bi ba, da yake dai kotun Najeriya ne. Amma yanzu da yake ai a waje aka sa, shi ma da lauyoyinsa, shi ma da lauyoyinsa. Idan kana da gaskiya, bai dace a ce ka ce wai kai baka son a toni abin da kai ake zargin ka da shi ba. Sai ka ce a tona, ko kuma kai ma za ka ɗauko ma kai ka nuna duniya cewa gashi ni na yi abu kaza, wanda bai da bai je binkita.
A huta.
A huta. To amma kaga an zo ana yi abu a kudindine. Kuma tun daɗin wanda suke bibiyar su ɗin ne suka rabu da shi, yanzu ne suka dawo suka ce to bari dama ka san kowa mutum ana jiran ka sai ka je wani state ɗin tukunna.
Sai ka je wani matsayi.
Ko su George Bush ma ba musu haka ba.
Ga Donald Trump.
Donald Trump ma ba.
Eh, shi ne kurkusa ma.
Shi shugaban kasa ne, an kare shi saboda kaga a kasarsa da shekarar sai da shekarar 5 so sauka. Amma da doka ta hau kansa wani an masa. To can da mu nan daban ne. Nan in kana da gata kawai duk abin da ka yi daidai ne. Ma baka je ka yi firamare ko baka yi mai ba, in aka ce kai ne kawai kai ne.
A honorable, tambayar da nake, menene makomar zaɓen ƙasar nan to idan har haka ya faru abin da ake tuma gaskiya?
Wallahi wallahi ita da Najeriya addu'a take nema a yanzu haka, ba ma wai kamar ma maganar zaɓe, addu'a take, saboda har yanzu kana gani ba babu abin da ya tsaya a gurinsa. Har gobe ce ake za a ƙara kuɗin mai, dala ta hau. Yanzu fa kujerar maka sai ka ajiye miliyan 4.5. Wannan na ajiya ne tukuna ka ba a hoto da ainihin kuɗin. Ina za mu tsinci kanmu? Ko muna cewa muna da mai, an ce kuma da tallafin nan wasu mutane da tsoro suke cin abu. Yanzu an ajiye su wani mutanen kaɗan, yanzu kuma miliyoyi da suke shan wahala. Najeriya kawai addu'a za mu mata, Allah ba mu zaman lafiya da duk irin wannan fitintunan da yake shiga. Amma in ba haka ba, wallahi ba mu da wani fita, saboda na ɗayan mu wanda suke jagorantar mu yanzu duka ba masu tausayin talaka.
Subhanallah.
In akwai tausayin talaka, ai ba za ga ana ta tafiya haka ba. Talaka zai kai bango, talaka yanzu ko kana gani ba mutum dagar dagar da zai ba ƙwace. Baka isa yau ka cire babbar waya ka baka ɗaga ta kana yin waya, wani zai zo nuna ma wuka ce ba ni. To in ba addu'a ba, me zai hana wannan abu? Saboda ɗaya su manyan sun killace kansu, daga su sai 'ya'yansu. Yau suna can, gobe suna can, jibi suna can gurin. Ba sa duba baya, ba sa duba cewa talaka yanzu fa a wahala yake ciki. Ya kamata a tausaya masa. Kuma tausaya ba wai a yanzu ka tausaya mutum ba an jima kuma ba. An san mutum bai sai fitar da kowa daga cikin talauci ba, amma dai a kamanta. Din da aka kamanta za ga an samu dan zaman lafiya. To babu kamantawa.
Ƙwarai da gaske.
To.
Na'am, to amma idan ka kalli duk waɗannan matsaloli ɗin, idan ka kalli Najeriya, ina aka dosa? To menene shine tambayar da
Wallahi inda aka dosa ba ta da daɗi. Daɗi ba ta da daɗi. Yanzu in ka duba irin su Nijar. Nijar ma suna da dama dama, amma me ya faru da su? A kan fa mu. To amma mu ba mu addu'a irin abin da ya faru a Nijar ya faru a Najeriya. Addu'ar mu, Allah ba mu zaman lafiya, Allah sa kuma su ma shugabannin su gyara halayya su, talaka ya zo ya dan samu dan sukuni. Yanzu ko makaranta za a nan Abuja, mutane da yawa suna ta kuka, an ƙara kuɗin makaranta 250,000, 350,000 a tam. Ta yaya mutum zai iya biya ɗansa kuɗin makaranta? Kana da yara huɗu ko biyar ko shida, in ka bar su ba karatun, me za su koma? Kaga na ɗaya shashaye da kwacen kaya da me da sauransu. Kai ma sai sun dawo kanka ma, kai ma suna neman rayuwarka.
To an nama waɗannan matsaloli, honorable, a matsalan 'yan Najeriya ne ko kuma matsalan wasu ne daga wajen Najeriya suke kitsa mata kunzugul?
Wallahi akwai matsalar 'yan Najeriya da kuma wasu. Ai in ku 'yan Najeriya ko kare kanku, duk abin da za a gaya muku ce ba ku yadda ba. Yanzu ko Nijar, faɗan da suke suna faɗa da Faransa ne, tunda Faransa ita ke mulkin su, ita ke sa musu wasu abubuwa, har suka gano cewa su yanzu ba su yadda ba, suna son a bar su su yi mulkin kansu.
Gashin kansu.
Kaga wannan ai kishin ƙasa ne. To mu ba mu da wannan kishin. Mu za mu iya haɗa kai da ɗan waje ya zo ya cutar da ɗan ƙasa kuma ya fice wasa, saboda kawai wani abu duniya, ni me zan samu, ba wai a'a me na ƙasa za ta samu ba. Kuma da in ka duba ai Najeriya ya kama ɗaya ne.
Kwarai da gaske.
To amma yanzu ɗin ƙabilanci ya zo ya shiga, yare ya zo ya shiga, abu da dama, wanda kuma abin kullum ci gaba yake yi. To kaga wannan abin da idan ba mu koma baya mun yarda cewa ƙasar ƙasar mu ce, ya kamata mu ajiye komi mu gina ta, to wallahi sai dai addu'a kawai.
To amma ta ina za a faro wajen gyara ƙasa?
Su ai mai ai daga sama ne. Sama in ta gyaru, ƙasa dole ta gyaru. Amma sama ba ta gyaru ba, ta yaya ƙasa ta gyaru? Kai babba ne, ana ganin ka lokaci kankani ka hau. Yanzu kamar kai yau ka zama abu kaza, sai muka kana sayan gidaje, kana sayan wannan abin da kuma san cewa kana tafiya baka da gida ma, a gidan wani kake. Shi kuma talaka iya jin haushin cewa gashi ba ya zaɓe ka, baka masa komi ba, ba ruwan sha, ba makaranta, ba komi. To
Na a gurguje mu leƙa jihar ka ta Yobe. Zuwa yanzu a cikin waɗannan kwanaki sama da 100 zuwa yanzu, a iya cewa Mai Mala Buni ya ƙara wasu ayyuka ko kuma ayyukan ne da aka yi tun da can?
Ya ƙara aikace aikace, domin yanzu ya ba da gyaran makarantu. Ana renovation ɗinsu, ana kuma inda yara suka cunkoso ana gina musu sababbin classes. Wannan ni na gani ma, especially a wajenmu na gani ana yi. Na biyu kuma ya zo ya ba da akwai wani abin, wani trailer park wanda ana yin sa zaka a cikin Damaturu, wanda saboda cunkoson motoci, manyan motoci, ba inda za su yi parking, an yi yanzu inda za su je su zauna. Ya zo ya ba da akwai modern market na irin masu kasuwar waya a cikin garin Damaturu nan ma.
Na'am, kasuwannin zamani.
Ya zo kuma ya ba da hanya tsakanin Gashuwa da wani gari Dumburi. Ya zo kuma ya ba da aiki tsakanin Yadin Buni da Gulani. So akwai aikace-aikace dama ta nan kamshi ba za ka soki Mai Mala Buni. Mai Mala Buni ya yi ƙoƙari saboda aikace-aikacen da ya na dama already yanzu haka ana ta ci gaba da wani ɗinsa. Kuma ta fannin tsaro nan ma alhamdulillahi mun samu tsaro, kuma ana sawa malamai suna yin addu'a don a samu zaman lafiya. Ta wannan magana gaskiya ba shi da laifi.
Menene babban abin da al'ummar jihar Yobe yanzu suke buƙata?
Yobe yanzu abin da suke buƙata suna na farko dai zaman lafiya, yanzu already mun riga mun same shi. Na biyu yanzu aikin yi ne shi yanzu babban matsalar mu. Amma ko da yau bai wuce wata 3 ba an ɗauki mutum 2,750. To wani ma mutane ba su isa ba. Ya kamata tunda na ɗaya an jima ba a ɗauki mutane aiki ba, a dinga ɗaukar mutane aiki. Tunda muna da masu digiri, muna da masu NCE, suna nan barjak a ƙasa, har yanzu ba su samu inda za su yi aiki ba. Irin wanda ya kamata a taimaka. Ta fannin gona, aikin gona nan ma ya kamata a ce mutane, kaga zai especially kamar in ka bi irin su Gashuwa, Guru, kogi ne wani ana noman shinkafa ka dada ɗin nan. Amma matsalar da yake ciki tsakanin jami'an tsaro da mutanen wani area an samu matsala, saboda na ɗaya idan an ganka da taki yuriya za a kama ka. Kuma shi wani amfanin gonan baya yiwuwa sai da wannan taki yuriya ɗin, domin ƙasa ɗin tana Wallahi haka suke.
To me yasa za a kama mutum da taki?
Kuma in ka bar fa tsakanin Yobe ko ka shiga Jigawa ko ka shiga Bauchi, ga wannan yuriya ana sai da shi trailer trailer. Amma yanzu in ka je ka sai guda ɗaya ka shiga wani abu za a kama ka da shi. Kuma mu a Yobe ɗin nan babu inda ake ɗaukarsa ba a fita da shi, saboda ɗayan mutane da suke riƙe da kansu suke wannan noman rani da sauransu. To wannan ɗin ma idan gwamnati bata riga ta ciki ba ta yi magana akai.
To ko akwai zarge-zarge na rashin tsaro wataƙila ake gani shi yasa?
To ai abin da ke magana, idan akwai zargi na cewa wani abu tsaro, ai a sa idanu mana a gani, shin wannan kayan a nan ake ɓad da shi ko kuma a fitar da shi ake waje? In fitar da shi za a waje shine sai a kama, amma ba fitar da shi za a waje ba, a kasuwa ne ga za ka sayar kuma ka ɗauka kai gona, amma ba yiwuwa. To ka gani na ɗaya wannan kaɗai ma ci ba ne.
To shi kuma tsohon shugaban majalisar dattijai, shi kuma mai wani irin ayyuka ya shimfiɗa?
Ayyukan da ya yi ba za su lissafa ba, saboda ɗaya ai shi sai dai san barka, domin a Yobe ba wai zone ɗinmu ba, ba taɓa samun mutumin da ya taimaka wa al'umma irinsa ba. Tunda akalla yanzu a federal government ɗin nan ya ɗauki mutum aiki sama da mutum 500, wanda yanzu nan da shekara 10 in ka zo sun girma, su ma za su ibi wasu mutane. In ka ajiye ta fannin yanzu akwai Federal University a Gashuwa, faculty wanda ya nema musu aka je ake yi a yanzu ya kai wajen guda shida. Ya zo akwai College of Education Gashuwa, ya zo ita ma an mata kwalta a cikin garin, cikin makaranta. An zo kuma an gina wani kamar training center irin na irin mutane za su je su koyi sana'a, a yaye su, a ba su kayan aikin sama da 500,000 su je su yi aiki. Ya zo ya yi kwalta a duk six local government ɗin nan, babu inda bai yi kwalta a cikin garin su ba, babu inda bai sa solar a cikin garin su ba. Ya zo kuma ya yi yanzu in ka kama daga akwai Gashuwa, akwai Potiskum, akwai Damaturu. Potiskum da Damaturu duk ba yankinsa ba ne, amma ya kawo abin ruwa wanda zai wadatar da garin ta fannin ruwa. Ya riga an wuce wannan abu. Ya zo kuma ya ɗauki mutum 1,500 saboda wahalar kuɗin makaranta, kowane mutum da an bashi 100,000.
To kaga wannan ya rage raɗaɗi. Ya zo kuma ya zo ya yi empowerment ɗin mutum 550, kowanne an ba shi 500,000. Ya zo gefen da ba nasa ba ma, gefen Potiskum, ya ɗauki miliyan 100 ya biya 'yan kasuwansu. Ya je gefen Geidam, ya ɗauki miliyan 100 ya biya 'yan kasuwansu. Wannan dukkan wannan ba yankinsa ba ne, baya wakilta wani abubuwa. Abubuwan da Sanata Ahmed Lawan ya yi, ya zo ya yi kwalta tsakanin Gasma zuwa Gogaram, wanda wajen kusan kilomita 150 ne, wanda kuma wannan gurin nan ne inda ya fi ko ina fitar da kayan lambu zuwa Najeriya ko ina.
To yana ganin, honorable, a daidai wannan gaba dan za mu dan dasa aya, alabashi za mu je mu hutu rabin lokaci, wanda shi zai ba mu dama idan muka dawo mu ba masu kallon mu dama su ma shigo domin bayyana nasu ra'ayi. Masu kallon mu, shirin Siyasar Mu a Yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai da tattaunawar take kasance da tare da Honorable Bala Ammani, mai fashin baki da shari'a kan al'amuran yau da kullum. Yanzu kan za mu je hutu rabin lokaci, idan muka dawo za mu ba ku dama domin shigo a cikin shirin ku bayyana naku ra'ayin dangane da abin da muka tattauna. Yanzu kan sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Siyasar Mu a Yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai ji irin ababen da muka tattauna tare da Honorable Bala Ammani, mai fashin baki da sharhi akan al'amarin yau da kullum. To ha zuwa yanzu dai ga nan wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna shigowa cikin shirin kai tsaye domin bayyana naku ra'ayin da kuma bayyana naku gudunmawa dangane da abubuwan da muka tattauna. A yanzu ka ga lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna shigowa cikin shirin domin ba da taku gudunmawar. Honorable, barkamu da dawowa. To alhamdulillah, kafin mu je hutu rabin lokaci kana bayyana mana irin ribar, wato sharɓar demokuraɗiyya da al'ummar jihar Yobe suka yi dangane da wasu ababe da suka kawo tsakanin shi mai girma gwamna da kuma tsohon shugaban majalisar dattijai Sanata Ahmed Lawan da dai makamantansu.
Maganar gaskiya, wato sun taimaka, domin ba a taɓa samun mutanen da suka yi aiki a jihar mu irin su ba. Saboda ba don komai ba, saboda kaga yanzu Mai Mala Buni ya fito da wani shirin na ɗaukar mutum 3,750, wanda kowanne wata za a ringa ba su 10,000 10,000 na tsawon shekara 2. Kuma kowanne local government 17 ya ɗauki mutum ɗari ɗari, an ba su 100,000, wanda mutum 1,700 wannan an ba su don su ma su je su yi sana'a. To kaga wannan ɗin an samu.
Na'am, to ga kira. Wa alaikum salam, barka dai da.
Ina magana da Ibrahim.
Na'am. Wa alaikum salam, muna tare da kai.
Akan maganan batun abin da ya faru a jihar Kano.
Na'am.
Gaskiya lallai abun akwai abun kunya ciki kuma abun takeici. Wanda idan muka duba gaskiya gabaki ɗaya abin da ke faruwa shine wulaƙanta mutane ko kuma nuna ma mutane talakawa cewa ba su.
Na'am.
Domin ba zai yi wa ce an yi zaɓe misali, an ce ga wanda ya ce har an yi ka an mai rantsuwa an yi komai, amma daga baya a zo kotu a ji a ce an cire shi. To wannan ya zama abun kunya gaskiya.
Na'am.
Kuma nuna ma talakawa cewa, nuna masu cewa zaɓe mai zuwa kar su fito, don yana iya sa ko ni yanzu gaskiya ba ni da ra'ayin ƙara zaɓe a Najeriya. A kan ni ba ni da ban kai ne ba a jihar Niger, amma ni abun kawai ya nuna min cewa ba adalci, ba za a taɓa mana adalci a rayuwa ba. Wasu da an yi magana cewa ya yi rushe-rushe, kan ya yi rushe-rushe lokacinsa ya kai ne da ya sauke shi, ko kuma a shari'ar da aka yi da shi an yi da shi na kan rushen da aka yi. To Allah Ubangiji ya mana mafi alkhairi. Kawai abin da za mu iya cewa kenan, kamar yadda babanmu mai magana ya yi shi ne kawai magana addu'a ne dai za mu yi ma kasan nan kawai.
Haka yi.
Shi yasa na kira, insha Allah.
Na'am, to muna godiya. To a ranka da ka ji kira mai kira na farko, na'am.
Dama haka ne ai, shi dan Abba Gida Gida ya yi rusau, kuma inda ya rushe ai guri ne wanda bai dace ba. Saboda ba dan komai ba, in ka duba ka gani za ka ga cewa yanzu ka gaya mace akwai wani section na university ne wanda aka zo aka yi shi a wannan abun a wannan Dollar Hotel.
Na'am.
Makaranta ce fa ta koyan sana'a, ta koyan abubuwa da dama.
Aka ce an rushe, an mai da su shaguna. Da ilimi da shaguna, wanne ne? Kaga ana kaga wani abu kuma akwai asibiti wanda wannan na yara ne. An zo su ma an fitar da su, an zo an ba wannan abun. To ai maganar rushe rushensa daban, maganar kuma cin zaɓensa daban. A yanzu ba gashi ba, a nan Abuja ma ya minista Abuja wannan ba iya yi ba.
Eh, lalle.
Idan su jam'iyyar APC suna ganin cewa an taɓa su a Kano, sun ji ba
Ga wani kira bisa layi. Assalamu alaikum. To, na mun rasa wannan kira.
Idan ita jam'iyyar APC ta ji ba daɗi, to bai sa ta hoto a cikin Abuja? Yanzu wajen kusan mutum 1,700 aka ce an ƙwace musu wannan filayensu a cikin nan Abuja. An zo an ce shanu ma ba za su yi kiwo ba, wanda dama can ba fulanin gurin su ne ma aka zo aka wannan ɗinsu. Ya za ka yi da wannan abubuwan?
Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To, mun rasa wannan kira ɗin.
Eh, kaga so kaga a nan ma, a nan Abuja, minista ya huto ya yi magana akan cewa shi duk zai rushe rushe, zai abu kaza, zai abu kaza. Federal government ta masa magana? Ba ta mashi ba. So akwai abin da ɗin ba ƙa'ida aka yi shi ba. Ba zai yi a ce ka ɗauki abin da guri ne na al'umma wanda ba kai ba fa, a'a, kowa ya zo zai mori wannan abin. Makaranta kowa zai mora, ‘'ya'yanka, jikaninka da sauransu. Ka ce ka hana wannan, ka biya mutane shaguna, wannan mutum ɗaya ka baiwa wannan kuma mutum da yawa za su amfana a cikin abin. Kaga nan ɗin akwai rashin adalci a ciki. So don wannan ɗin yayi wannan bai shafi abin da aka zaɓe shi ba. Shekara 4 kamar yau ne ai.
Kwarai da gaske.
Sai ku fito da wata mini wacce za ku rusa shi. Amma kun kasa. Eh, kun zo kuna ta bita da kulli wanda da can ma kun masa.
Kwarai da gaske.
Sanda zaɓen da kowa ya gani, duniya ta gani yadda aka yi ƙwace. Ana yawo da makamai da me, ana ta wani abubuwa da sauransu, ba da bai gani ba.
Kwarai da gaske. To, wannan haka yake. Masu kallon mu, shirin siyasar mu yau kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Ga dai lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye domin bayyana naku gudumawar tare da bayyana wato a tofa albarkacin bakin ku dangane da abin da muke tattaunawa. Kun dai ji mun tattauna wasu muhimman batutuwa don abin shafi harka na tsaro da taɓarɓarar tsaro a Najeriya, wanda ya kai mu ga kuma taɓa abin shafi ɓangaren tallafi da aka rabawa jihohi, wato naira biliyan 2, wanda zuwa yanzu dai kun dai ga abubuwan da ake ta fama da su a ƙasan nan. Mun ga irin abin da shi bakon mai ƙoƙari ya bayyana mana abin da ya faru a jihar Yobe, wanda a gabansa abin ya faru, musamman wajen rabon kayan tallafi inda ake ta dukan mutane, amma dai su suna ganin cewar sai sun tafi da waɗannan kayan abinci da aka ba su. Mun taɓo kuma uwa uba abin shafi wato al'amari na wato hukunci na kotu da aka yi a jihar ta Kano, da irin wato a korar wato shi gwamnan Abba Kabir Yusuf da tabbatar da Dr. Yusuf Gawuna a kan a matsayin wato halastaccen gwamna. To, waɗannan ababe su ne za ku iya shigowa ku bayyana na ku ra'ayin. Ga kuma lambar waya aka kwanta talabijin ɗinku domin ku ba da taku gudumawar. To, ranka daɗe, ka dai ji abin da shi mai kira ya yi, wanda shi yana ganin cewar kusan wannan abun kamar an fitar masa ma da sha'awan wato ƙara ma harkan zaɓe a kwata-kwata a Najeriya.
Ta ba shi kaɗai ba ne, suna da yawa. Ai shi in za ka yi adalci, to za ka kowa iya bin abu. Amma duk abin da za ce babu adalci, to me amfani ka je ka sha wahala? Ka je ka zaɓi wannan ranka yake so, an ƙwace, kuma ƙwace ma ba a bi ta hanyar da yanzu a ce mutum ko yadda suke magana cewa wannan ba sa sunansa ba, a tabbatar cewa ba sa sunansa ba mana. Amma a ce an shigo da ƙuri'a 160,000, gwamnati ta kuce, ku ba makafi ba, a sa a karɓa. Da can su ba su yi sun je da gwamnati ta su bace, sun kama, sun yayyaga, sun yi mai, sun yi abin da ransa yake so. To nan ina ne inda aka nuna cewa wace opposition da sun je sun yi wannan abu? Babu. So ka kawai dai wani abu ne wanda kawai an shigo da shi saboda kai in kana da gata ko ba me za ka iya yi. So wannan shi ne.
To amma ya kake ganin cewa ita hukumar zaɓe mai zaman kanta za ta iya kasance, tunda an ce mai
Ai ba mai zaman kanta ba ce, mai zaman umarni in aka bata umarni ta bi, amma ta zaman kanta tana da babu. Ka gaya min cewa ka ce da BVAS, ita ta fito da BVAS cewa sai wanda aka ɗauki hotonsa a BVAS shi zai recording, amma yanzu ba haka ba ne.
Na bari mu je mu kira na gaba. To, mun rasa ma wannan kira ɗin. Masu kallon mu, ga dai lamarin na aka kwanta talabijin ɗinku. Kuna shiga cikin shirin kai tsaye don bayyana naku ra'ayoyin tare da ba da taku guduma da kuma tofa albarkacin bakin ku dangane da abin da muka yi tattaunawa a kai. Ana ta samun tangarɗa na na'ura, kuna ta kiraye kiraye, kiran suna shigowa kuma suna katsewa ma tare fatan za ku ci gaba da jarrabawa.
To honorable, muna sauraron ka.
To aka zo aka ce wani abu za a amfani da BVAS. BVAS ɗin nan za ta ɗauki hotonka, ka yi thumbprint, za ta kawo hannun Abuja. To ta yaya aka yi, tunda an san boge ne, har aka yi wannan thumbprint, kuma BVAS ɗin ta ɗauka har ta tura zuwa Abuja? Wannan ma kaɗai ai abin tambaya ne ga ita kanta hukumar zaɓe. Shi shugaban ƙasa ma ya kamata a ce ma ya kori shugaban hukumar zaɓe domin bai san aikinsa ba. In ya san aikinsa, ba zai yi haka a shigar da shi wani abu ba. Kuma ai tsakanin gama zaɓe da fara shari'a, ai ba su yi magana a kai ba. Yanzu lokacin a Adamawa da yake an zo a yi magudi, ba a yi ba, ba sun zo na sun gyara ba? Ita hukumar zaɓe ta gyara.
Kuma hukumar zaɓe ita ta ba da shaida.
Ita ta ba da shaida. A nan ka ganin a nan a kotu babu hukumar zaɓe ba ta ba da shaida ba. Kawai magana aka yi, an kawo ƙuri'u kaza, ba stamping, ba mai da sauransu. Suwa suka kawo? Duk iyase ne, an cire masu kyau, an kawo jabu an zuba. Wannan shi ne tan damar su suke yin komai su.
Na'am. To amma a ranka da kake kallon 'yan Najeriya su ce su sun haƙura da batun zaɓe saboda
To a ya zama dole ne. Za ka yi abin da ka yi abin da kake so, an ce ba a yadda ba. To da kamala da kanka kawai gara ka haƙuri, sai su kansu. Su ma Allah zai kawo lokacin da su ma ba su ba ne. Ai zalunci ba dorewa ai. Ai ka kamanta gaskiya sai ka dore, sai ka ci gaba. Ai yadda Tinubu ya zo, ana ganin cewa ya zo da kyakkyawan manufa, talakawa za su ji daɗi. Kaga abin ba haka ba ne. Dama wasu da suka kawo shi, da suka kawo shi kuma, shi kuma yanzu shi ma yake so ya biya musu buƙatar su. Yanzu abin da ake a ƙasar nan kenan, ba wani magana wai.
Na'am, wato biyan buƙata ne.
Biyan buƙata ne mana.
To.
A Najeriya nan kai kana da labarin cewa gwamnoni me aka ba su? An ce an ba su kuɗi. Eh, saboda na ɗaya ai akwai masu kyau, akwai suka zo suka nemi takarar shugaban ƙasa, amma da yake su ba su ba su kuɗi ba, sun yi su. Mutum huɗu suka nema, duka su koma su kyau ne.
Na'am.
Eh.
To bari mu je mu kira na gaba.
Harkar malamin nan dan dai in malamin karatu ba.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Ai na ɗauka shi ne kuke so ku.
Assalamu alaikum. To assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Sama'ila Umar daga nan jihar Kebbi.
To mutanen jihar Kebbi, ina gudumawarka game da abin da muke tattaunawa?
Gaskiya ni ma dai ina so ɗan yi tsokaci kan wanga al'amari da aka yi a jihar Kano. Gaskiya wannan abu bai kyau ba, a kyauta ba kuma ba a dace ba. Saboda wannan gaba ɗaya ana so a fitar wa mutane gaba ɗaya da son harkar demokuraɗiyya gaba ɗaya. Domin a gaskiya in dai har mutum zai iya sadaukar da dukiyar shi da komi nashi ya nemi kujera, kuma Allah ya ba shi sa'a ya yi nasara akan wannan kujera tashi, kuma a dawo a haɗa da ƙarfin gwamnati da komi da komi a nuna a murje ido a anshi wannan kujera ta, gaskiya ba adalci ba ne kuma ba ainihin taimakon demokuraɗiyya ba ne gaba ɗaya. Saboda haka abin da nake son in jawo hankali a kan shi shine don Allah mai girma shugaban ƙasarmu Bola Ahmed Tinubu ya tsaya ya yi adalci bisa wannan shari'a da ake gabatarwa a jihar Kano. A tsaya a yi gaskiya, a tabbatar ma wanda ya ci kujera da kujera shi. Wannan shine adalci, kuma shi karan kan shi zai kara mutunci ga idanun Najeriya, mutanen Najeriya gaba ɗaya da kuma mutanen ma ƙasashen waje baki ɗaya. Amma idan aka yi haka, to gaskiya ba a kyauta ba, sannan kuma ba a tabbatar da adalci a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya ba.
To muna godiya.
Yawwa.
To muna godiya mutanen jihar Kebbi. A Honorable Kadeji, shi ma wato mai kira da ya bayyana nashi ra'ayin dangane da abubuwan da suke ta faruwa a jihar ta Kano. To assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Baba Tela ne daga karamar hukumar Bama, jihar Borno, Najeriya.
To, ina gudumawarka?
Ni gudunmawa ta shine ina kira da 'yan siyasa. Abubuwan da suke faruwa Kano da sauran jihohi, wannan ya zama musu darasi dukansu. Duk da za a yi zaɓe ko za a tsaya takara, a kula da dokokin zaɓe da kuma ka'idojin da ya kamata a bi don kada a samu irin wannan matsala a baya. To mu kuma mu talakawa kuma ina kiran mu da mu kuma mu kula a yankunan mu, duk da za a yi zaɓe mu kula da irin wayannan abubuwa, saboda gaskiya cikin biranen da baya faruwa irin abin da nake magana, amma kauyuka kauyuka da ƙananan kuma wannan akwai abubuwan da marasa kyau suna faruwa a lokacin zaɓe. Da ƙarfin mulki da ƙarfin komai za su yi amfani. To mu kuma mun sa ido a irin wayannan lokuta, kuma in wani irin abu ya makamancin haka ya faru, sai mu zame ma wayan da aka zalunta shaida. Shine abin da nake kira da mu talakawa. Muna fata Allah ya gyara mana ƙasar mu, Allah ya kawo mana hanya ta gari.
Amin ya Allah.
To muna godiya da shirye-shirye.
To muna godiya. Wannan haka yake, masu kallon mu, ga dai lamarin na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna bugu a cikin shirin domin shigowa ku bayyana naku ra'ayin dangane da abubuwan da muke tattauna. To wannan wai mai da ake cewa?
Eh, shi ka kare kamar yadda wannan malamin ya faɗa, mutumin bamu ɗin. Ana yi irin wannan, amma shi ma ɗin wannan in ka ga ya yiwu sai inda kake da ƙarfi kuma a ƙauyen da ba kowa.
Subhana.
Amma in ba haka ba, a cikin gari ta ina za ka iya maguɗi? Ba zai yi ba, ƙarfi ɗaya ne kuma. To amma in a ƙauye ne inda kai ne kake da ƙarfin ba kowa, kuma shi ma yanzu ai an kawo nan BVAS ɗin. An kawo BVAS, an ce ita ta ɗauki wannan abu, ita ta ɗauki hoton ka, kayi thumbprint, sannan a baka OK ɗin ka je ka sa wannan abu. Duk abin da ba a cikin BVAS, hukumar zaɓe ba ta yarda da shi ba.
Kwarai da gaske, haka ta ce.
Ya zo ya zama da wannan BVAS ɗin ma ta zama ƙarya.
To.
Ta dan ba ta zama ƙarya ba, ai ba zai yiwu a ce an kawo ƙuri'un bogi an sa su a cikin BVAS ba. Tunda ai mutum ɗaya kowa daban da ma ke ɗauki hotonsa. To ta ina ka samu wannan sauran hotunan wannan mutanen? Tunda ƙuri'un na boge ne. Ko a kai mai kyau za a baka ƙuri'a, wannan mara kyau. Mai kyau kuma su hukumar zaɓe sun ɓoye ta, sun kawo mara kyau suna biya mutane. Ai ya kamata masu alƙalan ma hukumar zaɓe kamata wannan ta hukunta, domin ita ta yi amfani da wannan abun ai.
To, lalle dai kam.
Eh mana, ita ya kamata hukunta su ai. Kada su ya za a yi aikin ku ne, kun san mai kyau, kun san mara kyau, a ba ku kuma ku yi amfani da shi.
Har ku kai ga ayyana mutum a matsayin wanda ya nasara.
Har kuma ku ayyana mutum wani abu ga matsayin wani ci. Wannan magana akwai gaskiya a ciki?
To.
Ba gaskiya a ciki. Kawai sa rai ne. Kuma shi kansa Tinubu in bai gyara ya tabbatar da cewa ya yi magana ma akan cewa shari'a Kano ya kamata a yi adalci, ai za a gano duk inda abubuwan yake ciki. To amma in ka bari saboda jam'iyyar ka ce kawai ka samu abin da ranka yake so, to wallahi kima su zai zube. So yin cewa ya sa yi adalci shi zai kawo masa kima su gaban mako ya mutane kusa da shi.
To baya ga taɓarɓarewa abin shafi harka na alƙalai da kuma zarge-zarge da ake musu na cin hanci da rashawa, bai raka ya cewa?
Eh, haka ne, ana zargin su. Saboda na ɗaya, ai akwai shari'o'i da yawa ana yin su, in ka duba kai da kanka ma, ko da baka karanta law ba, ka san cewa yadda aka bi abin ba a bi shi a cikin gaskiya da adalci ba. Yau ba zai yiwu a ce kai a hana ka kawo shaidunka ba, wani a bashi dama ya kawo shaidu. Kaga ana ma babu adalci. Irin wannan iya faruwa a har ƙananan kotuna. Za ka je ga alƙali yana faɗa akan rashin gaskiya, wanda kuma ga gaskiya ya riga ya sani. Amma ba zai yi ba. Saboda haka a tsarin ma alƙalai sai an gyara wannan. In ba a gyara ba, wallahi ƙasar nan kawai Ba da abin da za mu ce sai dai kawai mu ringa mata addu'a, tunda ƙasar mu ce, ba za mu so ta lalace ba.
Kwarai da gaske.
Yawwa.
To wannan haka yake. Masu kallon mu, a muna dai kara wato har zuwa yanzu dai ga lambar wayan nan, wanda a yanzu bai wuce mana minti 3 zuwa 4 ya kama wato mu karkare shirin ba, mu tattara namu inamu domin yin gaba. A idan muka duba, Honorable, za mu ga cewar zuwa yanzu kusa 'yan ƙasa sun wato duk waɗannan matsaloli da suka dabaibaye ƙasa, suka dabaibaye tsadar rayuwa da dai waɗannan ababe, ina matsalan take?
Wallahi matsala a gurin shugabanni ne. Kaga ai ko a wancan mulkin abin da ya fara kawowa matsaloli na rayuwa, an rufe boda da aka yi ne. An ji an rufe boda, an ba da dama, an ce 'yan Najeriya su yi noma. Shin noman nan, kaga na ɗaya, ƙasa da suka ci gaba ana gyara gurin noma, ana kawo injina manya wanda yake zai ringa pumping ɗin ruwa, wanda iyakaci kawai ka buɗe ruwa ya shiga gonarka, in ka gama ka rufe. To ita kanta federal government ba ta yi wannan ba. Ta kawo, ta buɗe wani ƙungiya Rifan, tana ba da bashi na kayayyakin noma. Bashin da ake barwa ba a biya ma manoma, sai in kana ɗaurin gindi a gurin ka za je a baka. Manomi shi ba bashi ba, shi kuma wanda baya noma aka bahi zai karya mar kuɗi saboda bashi da shi ya kashe kuɗin. Wanda kwanan nan ma na ji federal government ta ba da umarni cewa duk wanda ba su dawo da wannan kuɗin ba a kama su.
Kwarai da gaske.
Ni na sani sai dai a cika prison ɗin ƙasar nan. Tun da na ɗaya duk wani aka ba su ba su noma ba, ba ma manoman ma aka biya ba. Yan siyasa na jihohin da suke da dama ta wannan gwamnatin su suka amfana da wannan. To gidan yarin ƙasar ma ba zai ɗauki wannan mutanen ba. Kawai dai tatsuniya ce. Ko za a yafe musu ko kuma dai a cika gidan prison ɗin da kuma kotuna masu rasa ma wace shari'a za su yi.
Na to a ƙarshe, menene kiran ka ga al'umma, musamman na jihar Kano da wannan abin ya fi kyamari a wajen su?
Su kwantar da hankalinsu, kada wannan fitinar ta kawo mana matsala a jihar mu. A yi haƙuri, a yi addu'a, Allah zai kawo mana mafita. Allah ba zalimin bawa ba ne.
Na'am. To menene kiran ga 'yan Najeriya gaba ɗaya?
'Yan Najeriya, mu sake yin haƙuri da yanayin da ake ciki, mu sake zuba masa lokaci, mu ga cewa daga nan zuwa shekara 4 mu ga abin da Allah zai yi. In an taba cikin wannan abin, a jiki magayi ne.
Kwarai da gaske.
Jama'a za su zo su zama alƙalai. In kuma an ga abin ya canja, wallahi alhamdu, za a sake zaɓar su. Ai adalci shi ke sawa ka zaɓi mutum.
Kwarai da gaske.
Amma in babu adalci ba za ka zaɓi mutum ba.
Na'am, wannan haka yake. To a Honorable, muna godiya sosai. A ban sani ko akwai wani sako na musamman da kake son ka isar.
A ni yanzu kawai ina wa mutane fatan alkhairi, ina wa jihohinmu yadda suka ci gaba, Ubangiji Allah baiwa shugabanninmu dama su riƙe da suke riƙe talakawa, su ci gaba da riƙe talakawa, su taimaka wa al'umma, kamar shi gwamnan na jihar Yobe, kamar Sanata Ahmed Ibrahim Lawan, su ci gaba da abin da suke yi, su lillinka da sauransu. So shi ne fatan da nake wa.
To muna godiya. Masu kallon mu duka duka anan zamu dasa aya a cikin shirin namu na yau. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma abokan aiki na suka taya suka shirin ya zo muku. Suna na Abdul Fatah sanan na jagoranci shirin. Bakon nawa na yau, wato Honorable Bala Ammani, mai fashin baki da sharhi akan al'amuran yau da kullum daga jihar Yobe. Da haka nake mana fatan gobe mu tara da ku da misalin ƙarfe 1 domin ganin wani sabon shirin. Nake mana fatan mu wani cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Na gode.